أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذي الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أنتم تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Za mu fara karatu a wannan littafi mai albarka, ma'ana littafin Sahihul Bukhari, littafin Imamul Bukhari. Shi wannan littafin za mu fara karatun shi ne kama da 'yan uwa suka nema cewa a cikin karatuttukan da ake yi suna so a saka shi. To sai ya zama insha Allah muka ba da umarnin cewa insha Allah lokaci kaza za a yi. To kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin za mu fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka. Allah ya haskaka mana ilimin da ke ciki, kuma sannan Allah ya sanar da mu ilimin da ke ciki. Allah sa mai aiki da abin da ke ciki albarkan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin abubuwan da suke ciki da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da su, da abubuwan da aka yi da su, da abubuwan da kuma aka tsawata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu bi albarkan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara littafi, za mu fara ne daga babi na farko, ma'ana a cikin Kitabul Iman, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala kamsin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci ne a bisa abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar ɗin nan za su zo a cikin hadisi na gaba. Wa huwa qaulin, ma'ana magana, wa fi'ilin da kuma aiki. Sannan dukkan wasu abubuwa da aka faɗa, ma'ana wanda musulunci ya umarni, ma'ana ya zama mutum yana aikatawa. Abubuwan da musulunci ya ce mutum ya aikata, ma'ana kamar irin su azumi da zakka, da kuma idan mutum Allah ya ba shi iko ya je aikin haji, shi ma dukkan malamai sun yi bayani a cikin ma'ana waɗannan littafai na waɗannan hadisai da za su zo a gaba. Sannan kuma shi musulunci kamar abin da shafi sallah, duk inda aka ce ma'ana idan ka ƙara a cikin sallah to ga kuma yadda za ka gyara. Idan ya zama kuma ka rage wani abu a cikin sallah, ga yadda aka ƙara. To duk hadisan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun sanar da mu wannan. To shi dama tun da dama shi babi ne ma'ana da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin Kitabul Iman. To shine malam ya ce qala Allah ta'ala, ya fara da wannan ayar: huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Shine malam ya fara da wannan ayatin da daman Kitabul Iman ne. Huwallazi, shi Ubangiji shine anzala sakinata, ya saukar da nutsuwa, ma'ana Fi qulubil mu'mini, a zukatan mu'mine wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya sauka musu da nutsuwa ba dan komai ba saboda imanin da suka yi da Allah, kuma sun imani ne ta hanyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga su ga sayyidina Rasulullahi, nutsuwa ta ma'ana nutsuwa ta zahiri suna kallon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma nutsuwa ta baɗini shine Allah ya sanya musu nutsuwa a zuciyarsu, ya zama nurin ala nurin, ga nutsuwa a baɗini a zuciya, sannan kuma ga nutsuwa kallon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya musu wannan ne saboda sayyidina Rasulullahi, liyazdadu imanan, domin su ƙarin imani, za su ji nutsuwa suna jinta a zuciyarsu. Sannan ko ga nutsuwa ta zahiri kallon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine kallo wanda yafi komai. Sannan mu da ba mu zo zamanin Annabi ba, so ake ba mu gashi a mafarki domin mu rabauta. To su ga su ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, liyazdadu imanan ma imanihim, domin Allah ya ƙara masu imani a bisa imanin da suka yi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka amsa kiran Allah. Ma'ana sun yi imani a wajen Annabi domin Allah ta'ala shi aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taimake su. Sannan walillahi junudus samawati wal ard, ma'ana ku sani cewa shi ubangijin nan duk abin da yake mana yana mana sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan babu ku ba Allah ba, Allah yana da rundunoni a sama ta ɗaya, yana da rundunoni a sama ta biyu, yana da rundunoni a sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Wal ard, haka Allah yana da rundunoni a ƙasa ta ɗaya, yana da rundunoni a ƙasa ta biyu, yana da rundunoni a ƙasa ta uku, har zuwa ƙasa ta bakwai. Ma'ana dukkan mala'iku ne. Shi yasa Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan mala'iku rundunar Ubangiji sai shi, domin shine halicce su. Sannan kuma shi Allah subhanahu ta'ala ya kawo muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ne don ku yi imani da shi domin ku rabauta a duniyar lahira. Ya kawo muku Alƙur'ani ne domin ku yarda da Alƙur'ani da duk abin da Allah ya faɗa ta bakin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da wahayi, ku yi da shi domin ku rabauta a duniya. To saboda haka idan kun yi, kun yi makanku ne. Shi Allah in ma mutane ne ku ƴan kaɗan ne. Saboda haka yana da rundunar mala'iku, mala'ika ɗaya ma fi ƙarfin duniya, ba wanda sai yawan adadin mala'iku. Akwai Baitul Ma'mur, masallaci ne wanda kullum mala'ika 70,000 ne yake zuwa na kewaye Baitul Ma'mur. Yau mala'ika 70,000 idan ya zo kewaya, gobe ma wasu mala'iku ne 70,000 za su zo kewaya suna dawafi, jima wasu mala'iku ne za su zo kewaya 70,000. Tun ranar da aka, ma'ana tun ranar da ya zama wato masallacin Baitul Ma'mur mala'iku suka fara kewaye suna dawafi, sun dinga yaƙin har tashin alkiyama, kuma duk mala'iku da suka dawafi ba su ƙara dawowa ba saboda yawan mala'iku. Saboda haka in kun ba Allah kanku kai ma. Saboda haka shi Allah yana da mala'iku. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman masani ne da duk abin da za ku aikata. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman masani ne, ma'ana duk abin da ke cikin zuciyarku, wanda suka zo ma ya zama sun ce sun yi imani da Allah da Annabi kuma ya zama munafikai ne, to Allah ta'ala ya san su. Hakiman, ma'ana Ubangiji mai yawan hikima ne. Za mu tsaya nan. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka faɗa na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ka haska mana wannan ilimin da ke cikin wannan littafi mai albarka, mu yi bayanin gwargwadon fahimtar mu, domin wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah subhanahu wata'ala ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayansa, bayan ka yaddadu. Wannan hadisai da za mu ji da muka ji a bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wanda za mu ji a gaba, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya harshen mu da yi masa salati albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah ta'ala ya dada mu.